KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato
Mai girma dokta, an ce waƙa bakin mai ita ya fi daɗi.
Gaskiya ne.
Ga mu cikin makarantar ka ta kere ta gwamnatin jiha.
Haka.
Kai ne shugaban wannan makaranta. Za mu so mu ji sunanka.
To. Sunana Dr. Abubakar Boyi Dalatu.
Ka daɗe kana shugabancin wannan makaranta. Ka ga irin ci gaba da aka samu kila da waccan gwamnati da wannan gwamnati. Da zuwa yanzu, da girma gwamnan jihar Kebbi, Nasiru Idris Gawuna, shi ya ɗauki shugabancin jihar Kebbi, kuma ya ba ilimi muhimmanci, musamman harkar ƙere-ƙere da inganta zaman banza da sauransu. A inda kake shugabanci wannan makaranta inda ake maganin zaman banza, zuwa yanzu me dokta zai gaya mana?
To, na farko, ga abin da ya shafi wannan makaranta, ba wai na daɗe ina shugabancin makarantar ba ne. Yau shekara ta guda da fara aiki nan. Amma kamin in zo, makarantar tana operating ko accreditation ba a yi ma kowane program ba. Haka, amma da yake na da kishi na ilimi, ya kawo ni nan, ya ce in zo in gyara. Na fara aiki nan a appointment ɗina 31st May 2004 and 2024. So da na zo ni ga yanayin da wurin yake, babu program ko guda wanda yake is nationally accepted. Certificates da ake ba yara, in yaro ya tashi zuwa jami'a, sai a ce baka da JAMB registration, haka baka iya wucewa. In HND ka yi, baka iya zuwa kai NYSC. So sai ni mai da hankali na ga a standardizing makaranta ɗin, wanda yake tare da goyon bayan mai girma gwamna, cikin wata 4 muka yi accreditation na duk programs da ake yi guda shidda: Lab science technology, electrical engineering, computer science, library and information studies, fisheries technology da public administration. To, kuma muka duba muka ga in ana so a taimaka ma ilimi, babu abin da adda muhimmanci yanzu tun da science and technology ake yi, a samu science teachers. Sai muka kirkiro School of Education, School of Science Education. Kuma muka sake samun goyon baya mai girma gwamna, muka je muka samo mata accreditation, muka gayyato su, suka zo, muka gwada facilities nasu namu. Kusan kwanan su 3 nan suka ga malaman da aka gare mu da kayan aikin mu, sun ka ba mu accreditation na course shida: mathematics, physics, mathematics computer, physics computer, biology mathematics, biology computer, physics chemistry. An ba mu dama saboda muna da facilities mai mounting ɗinsu. To, ko da an ka muka gama ɗawainiya, already JAMB ta gama admission ko ina. Amma dai duk da haka nan muka yi ta shopping ta JAMB, don ba mu so mu yi admission ba na ka'ida ba, wanda duk bai da JAMB ba mu ɗauka ta. Sai muka bi ta abinda akwai abinda aka ce ma CAPS, Central Admission Processing System na JAMB. Sai mu diba duk wanda aka yi rejecting a wata makaranta, sai mu ce mai, "Zo mu baka admission in ka yi qualifying." Muka samu kowane program ya taking off. Sannan muka ga tun daga dama ta samu, kuma muna da skill acquisition center, bari mu kirkiri program wanda za mu ɗauko yaran da ba su da JAMB, mu ba su training na semester guda, intensive English and mathematics, da kuma yadda ake rubuta JAMB da computer. Bayan semester nan ta ƙare, sai mu maishe su ga koyon sana'a: masu koyon plumbing su koya, masu koyon kayan gashi su yi, masu computer soft skills su yi. Da haka yanzu mun gama, sun zo sun yi JAMB, sun su ci. Yanzu kamin a fara admission semester gar ta kare, waɗannan ya mana su fiye da 300. Su yanzu mun mai da su ga skills, babu wani aiki cikin aji.
Wannan kowane ya zaɓi trade ɗin da ya kaso shi za ana koya musu. Masu koyon welding suna yi. Saboda shi a emphasis namu. So da ko da yaran ga ka ƙare shekarar nan guda, JAMB ta hito, sun ci JAMB, sun ba su admission su fara ND. Muna nan muna ND. Dama yanzu system ɗin karatun polytechnic ana integrating ɗin koyon sana'a da shi. So suna karatu a aji kuma suna skills ɗin da suke yi. Abinda muke so, ko da yaro ka ƙare diploma bai ko tunanin aikin gwamnati. Wani shi a tsarin da muke yi. To kaga wannan aiki ne wanda mai girma gwamna ya ce mu yi. Kuma ya sake muna dama, ku je ku gyara, ku yi abin da ya kamata. Babu interference, babu wanda ka ce a'a wani ga yadda nake so. No, abin da duk ka'ida ta shata ita ce muke bi. Ka fahimta? Saboda haka wannan shine babban abin farin ciki, babban gudunmuwa wanda muka iya cewa mun fara gani. Na biyu, muna nan muna cikin wannan hali ana a sai issue na minimum wage ta so. Ka san akwai general civil service, sannan akwai special institutions da ake ba nasu albashi daban. Ka san mu polytechnics muna da CONPACAS, muna da quantities. CONPACAS na malamai ne, quantities na waɗanda ba malamai ba ne. Muka rubuta mu gwamnati cewa mai girma gwamna, ka yi ba da minimum wage ga sauran civil service, mu ga yadda namu yake. Ina gaya maka, wancan CONPACAS da ake struggling a yi establishing a federal government shi ya bamu. Zaka ina gaya maka, babu polytechnic Najeriya da ta shi polytechnic ɗin ga albashi. Muna samun intervention a TETFund wanda muka amfani da shi mu tallafa ma malamai su je karatu, mu tallafa ma malamai su zo conferences, sannan mu tallafa ma ma'aikatan mu ba malamai ba su je workshop. To kaga in mun ka samu wannan intervention, kusan kowace shekara sai mun tura malaman mu su je, wasu su je waje wurin conference, Kenya, Uganda, Ghana, wasu su je nan cikin Najeriya, domin malamai su samu buɗewa kai, su gano abin da ake yi standard a duniya don mu kawo shi nan ga. Abin da muke so, ba da time tenure ita ta kai shekara 3, to in mun produce ɗin yara ana cewa to waɗanga na daban ne. Mun sha ita shi ɗin insha Allah ta da goyon bayan gwamna.
Mai girma dokta, idan ba don kana ma'aikacin gwamnati, yadda nake gani kana magana kana samuwa, ka ji daɗin abin da gwamnati.
Mun ji daɗin abin da gwamna.
Ba don kana ma'aikacin gwamnati, ila da ka raga ya tsafi ce a cigaba.
A ai akwai sanda muka yi academic board meeting muka ƙare. Bayan ba da abin nan, wannan albashi da nake maka magana, conference ya zo, muka ce to kuɗin nan an bashe su don a yi training naku, ba mu buƙatar komai ciki. Haka kowa shi rubuta abin nan, paper ɗin shi as usual da academic staff ke yi. Idan ka tura abstract aka amsa paper, ka yi qualifying ka je conference, a rubuta sunayensu, a ba su kuɗin su je su yi attending conferences. Wanda sun ka samu zuwa waje su je, wanda sun ka samu nan locally cikin Najeriya su je. Muka yi to sai suka ce to kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Zuwa yanzu, babban abin da ke gudanar da harkar ilimi, ko da irin yaƙi da jahilci, shine harkar kuɗi.
Haka ne.
Ban sani ba, cikin wannan shekara, bayan kun gama accreditation ɗin nan na national da sauransu, ko akwai wani wanda ya shigo wanda ya hira?
Ƙwarai kuwa. Ai ni ko da ni zo, cash allocation da ake ba zuwa miliyan 2 ne kawai. To amma da shike na iske malaman nan suna da kishin makarantar, yara ne masu basira gaske, sannan suna da kishin makarantar nan. Idan sun ka samu intervention ko an ka ba wani sponsorship, 10% shi ka ba suwa a tara don a yi managing ɗin makaranta, saboda 2 miliyan ba su yi. Ba su yi. Ko ruwan da aka sa a samu ɗalibai ɗaya ba su yi. Sai da na je da kai na yi tsaye tare da laborori muna gyaran hostel ɗin makaranta 'yan mata, 'yan mata ga lokacin nan. Inda yarinya ka wanka nan na dan ƙahunta suke cikin ruwa ba su ma flowing. Muka kai kuka ga gwamna da kai na nije. Your Excellency, abun nan kuɗin nan ba su rina makaranta. Ya ce, "Rector, ya hankuri, zan ba ku kuɗi."
Ina zaune sai aka turo min approval miliyan 10 every month, kowane wata miliyan 10, kuma ta shahe sauran institutions da a tare da mu, kowa miliyan 10. Da haka ba mu da hujja ko wuce iri yanzu da za mu cewa mun kasa don kuɗi saboda gwamna ya bashe su. Sai dai mu roƙi Allah shi samu wani lahiya, kada mu kasa. Yauwa, ka ji abin.
Wani abu da ke ƙara taimaka ma harkar ilimi shine shugabanni, irin kamar 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, kai hatta da kansiloli da ciyamomi na local. Shin akwai inda irin waɗannan mutane ke shigowa don su tallafa ma?
Ai irin waɗannan mutane
Su wane ne don a sama wasu ƙarfin gwiwa su?
Eh, it's true, gaskiya ne. Ai waɗannan mutanen suna suka ɗauki don makarantar, domin da zowa na da nan da ni zo ni a zumin aiki, sai ni je ni ɗauko iyalina ni kawo nan cikin premises na makaranta ni aji. Amma dare ni ga babu inda ka gani haske, sai ni ɗauko waya ni kira Honorable Bello Kaoje na majalisa, in ce makarantar mu cikin duhu take. Ai ba a yi sati 2 ba ya aiko mana solar guda 14 manya-manya. Mun kallo in dare ya ka zo nan baka cewa babu ne fa. Manya-manya ko ina mun kasa strategic positions. Sannan ya sa daga bakin gate ɗin makaranta cikin gari. Ka fahimta? Sannan muka kira stakeholders, muka ce ga mu mun shigo don mu yi aiki, amma babu ɗalibai. Ga mun samu accreditation, amma babu ɗalibai. Ga abin da muke son mu yi, mutanen nan suna buƙatar awareness. Muka rubuta ma Honorable Commissioner na Ministry for Local Government, Dutsen Mari, shi taimaka mana ta hannun local government chairman. Kowane chairman shi ɗauko yara shi kawo nan, mu riƙa musu, ba su ilimi, mu ba su ilimi, ba su koyon sana'a. Wannan kwamishinan ya taka rawar gani. Kusan kaɗan daga cikin local government ba su da yaran nan cikin wannan program ɗin nake maka magana na sabo. Malamin local government ɗin nan su suka ɗauki nauyin yaran nan, suka biya mana. Nawa ne registration ɗin ku? Muka ce ai bai da yawa, 36,000. Yaro nawa garinmu? Kaza. Sai su biya. Sannan akwai manyan 'yan siyasa irin su Abokan na Ingila, irin su 'yan kasuwa irin su Abu Garima, waɗanda suka ɗauki nauyin ɗalibai suka kawo su nan su yi karatu da yawa. Akwai ɗan majalisar Suru Ɗakin Gari Local Government, wannan Abubakar Mai Sudan, Umar Mai Faruku Mai Sudan, shi ma ya ɗauki yara sun yi, I think sun yi mutum 50. Shi ka biyan nauyi, shi ka biyan school fees, zo su yi karatu. Yanzu mun aje, yanzu muna da accreditation na duk programs ɗinmu. Zaka in Lagos mutum yake ya buɗe portal, yana ganin Ɗakin Gari Polytechnic, yana ganin programs ɗin muka yi, kuma yana ganin school fees ɗin ba tsada akwai ba. Application zana kufin. Waɗannan manyan 'yan siyasa mun ɗauki, mun bar aza musu nauyin ku ɗauko nauyin yara, sai dai ku wayar da kan mutane su taho, saboda ba za su iya ɗaukar nauyin yara continuously har abada ba. Amma dai sun yi wannan domin makarantar ta yi rayuwa, kuma ta yi ko shigowa ga canji. Saboda hakan ga mutanen Kebbi State, a tsakani da Allah, 'yan siyasa nan sun ba da gudunmawa wajen tallafa makarantar. Ni abin da nake gani, 'yan siyasan mu da mutanen mu na Kebbi State, in mu manajojin makaranta muna sayo su cikin al'amari, to babu abin da ka lalacewa. Don kuma ai jawo su mun kai, kuma da muka jawo su babu wanda ya kasa. Suna yi sosai da sosai. Wannan center ɗin nan da ka gani ta skill acquisition, Honorable Bello Kaoje shi ya gina mutane Ɗakin Gari ta. Amma lokacin da muka zo a gaisuwar ban girma gidan Lamido Ɗakin Gari, cewa ne kaga ai center ɗin da sun an kai muna. Na shiga kwamfutoci, da only unit da aka amfani shi a teloli, amma sauran duk suna nan a ji ba amfani su. Ce Lamido, muna da malamai masu training. Dama abin da muke yi, in kuɗi nan na ita mun ka samu, za mu tura staff ɗin mu zo su yi koyo skills. In sun ka to su koya ma yaran mu. Suna da certificates. Idan sun baka certificate shikenan, you can work with it ko a Lagos ne. Ka fahimta? So muna da basic qualification.
Ba mu center ɗin ga mu kira mutanen NBTE su zo su ganta. Ya abubuwan da ya kamata mu ƙara, mu ƙara, mu haɗa da namu, mu samu certificate. Duk wanda muka ba certificate ɗinta is standard certificate recognized in the country. Ku zo ku shawara. Ya tara stakeholders, sun kai shawara, sun ka rubuta wannan rubuce, sun ka ce sun ba mu damu mu taking over. Muka yi taking over, muka haɗa namu kaya da nasu da expertise namu. A ƙa'idar skill acquisition, in mutum na da sha'awa, ko da bai da basic requirement na shiga makaranta, ana baka admission. Kuma da ka shiga ka zama bona fide ɗan makaranta. Idan ka ƙare, in kana son ka ci gaba, sai ka rubuta JAMB ka ci gaba. In kuma sana'a ɗaya ta ishe ka, sai ka ka. Ka fahimta? Saboda haka mutane sun ba da gudunmawa ƙwarai wajen raya wurin nan, saboda an neme su, an san su.
Dokta, idan muka duba yanayin makaranta, ko mu ce yanayin rayuwa ta ɗalibai, yana tafiya da yanayin wuri.
Na'am. Haka ne, haka ne.
Ya kake ganin hulɗa da kuma zamantakewar mutanen gari da su 'yan makaranta da ɗaliban?
A hulɗa ce mai kyau. Mutanen garin nan suna son makaranta ga. A kwanan baya mun yi abin nan, matriculation ceremony. Wanda shi aka fari tun da aka buɗe, don in babu ƙa'ida, in babu JAMB registration, ba matriculation. So shi ne matriculation da muka fara yi na farko. In ka ga irin gudunmuwar da mutanen garin ga sun ka basuwa, abin za ka ji daɗi. Sannan finally sai an kai novelty match tsakanin mu mutanen gari, mutanen makaranta da mutanen gari. Ai don ƙara kullun zumunta. Allah dai gyara an ka tashi 1-1.
A ƙarshe dai Ƙaura A ƙarshe dai Ƙauran Gwandu
Mun so mu buge su. Eh? A Ƙauran Gwandu ya zama champion. Ai wata rana ya biyo nan bakin gate ɗin, ya ga taron mutane, ya ce, "Shin wai duk staff ɗin mu ne nan ne?" Mu ce duk staff ɗin wurin ne. Ce, "To rector, shigo mota." Shigo mota. Ce, "Rector, waɗanda mutane ko duk mutane?" Ce, "Duk mutanen mu ne." Saboda da ana ta an mai ɗauki makarantar ƙarama saboda kasancewa ta nan, kuma a waɗanda annan a can lokacin ba su kula suka yi hulɗa da mutane don a san da zaman wurin ba irin yanzu. Ka fahimta? So Ƙaura ya zama champion, ai ba ko ga education ɗin ba, ga komi.
To dakta, idan muka duba kafin mu tuna, kamar yadda ka ambata a baya, cewa ma'aikatan da ke wannan makarantar suna da kishin makarantar nan ƙwarai da gaske.
Na'am.
Amma idan mutum ya samu wani ihsani, yakan keɓe wani kaso ya bayar.
Ko shakka babu.
To kaga dai kenan a taƙaice wannan cewa akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin shugabancin makaranta da kuma magoya bayan ta.
Na'am.
A nan wace godiya za ka yi?
Ina musu godiya, kuma ina ƙara jan kunnen su su yi hankuri da abubuwan da na zo da su da suka iya gani kamar masu tsauri ne. Ka misali, ka san ɗan adam in an ka ƙyale shi ba a kula mai, sai shi abin da yake so. Wasu na da ɗabi'u a ba su zuwa aiki, wanda in muka ci gaba da haka nan, makarantar ba za ta rayu ba. Ba za ka ɗauko ɗanka ka kawo ya yi a class malami bai shiga ba. Na ga sai in na shiga aji in iske har zaune. In na hito nan iske wura offices rurruhe. Kamar da ni gaya muku, muna da malamai ƙwararri. Akwai wani yaro da muka tura ya karanto software engineering Germany, ya dawo. Ni ce mishi, "Ka zo ka yi designing software wanda zai capture attendance na mutane." Mutum ya yi thumbprinting, computer ta recording. Da ka yi thumbprinting, hoton ka zai ta, computer ta recording. In ka tashi ta ka yi thumbprinting, ta closing. Idan ƙarshen wata attendance ɗinka bai kai 60% ba, sunanka bai da cikin albashi. To in sunanka bai to cikin albashi ba, ba muna ganin ka ba. Ka gane? To haka mun kai. Sai ga mutane suna shigowa. Sannan ga lectures suna tafiya. To ka san irin wannan wani bai son a tilasta shi aiki. To amma dai duk da haka muna godiya gare su, kuma muna ba su hankuri. Abinda muke yi domin mu raya wurin ne. Ko ba gaskiya ba? Yawwa. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske.
Shugabanci na gari shi ke kawo irin wannan cigaba da A nan ɗalibai muna da wanda sun kai can ma iyayensu.
Gaskiya ne.
Nan gaba kaɗan za mu ci gaba.
Ƙwarai.
Kira ga gare su. Kada mu yi hasarar wannan bawan Allah.
Alal haƙiƙa yanzu nan ina gaya maka, ban tunanin cikin makarantar nan Ya an ka ce a zo a yi zaɓe, ban tunanin akwai wani wanda zai buɗe baki ne shi ambaci wata jam'iyya in ba ta Ƙaura ba. Ban tunani. Saboda na ɗaya dai sun san nawa ra'ayi. Sun san yadda nake da shi gwamna. A gaskiya ina matuƙar godiya ga Ministry for Higher Education saboda cikakken goyon baya. Babu interference a ce wane ga abin da ya kamata kai ko wane mun ji an ce an riƙe ma wane albashi, to Allah ba shi. Ba su mana wannan. Sun san wanda duk muka ce za mu hukunta laihi ya yi. Kuma ko mun riƙe albashi, daga baya za mu zo mu kira ka kai undertaking ban komawa, sai mu baka albashin ka don ba mu ci albashin kowa. Muna godiya ga ma'aikatar ilimi, muna godiya ga kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi saboda goyon bayan da ya muna. Muna godiya ga mai girma Dallatun Kawoje da su mutanen gari masu Honorable Mai Sudan, mai girma Lamiɗon Ɗakin Gari da sauran jama'a wanda ba ambata ba, irin kishin da suka yi da sha'awar da suka yi su abokan na Ingila. Shi wannan ma abokin makaranta ne, tsakani da Allah. Muna godiya gare su ƙwarai da gaske. Allah shi mana jagora, kuma Allah shi taimaki gwamnatin mu, Allah ya kare mu gwamnatin mu.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Gwamna tsarin da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah ga Nasiru nan.
Kabawa can da ba mu san haka ba.
Allah kare mana shi.
Waye gyara jiha ba Nasiru ba.
Allah ga Nasiru nan.
Yanzu jihar Kebbi tsari ba a cin mana ba.
Allah kare mana shi.
Sai dai da waɗansu da ke ɓanna al'amari.
Allah ga Nasiru nan.
Akwai bara gurbi da ke mugun ƙuduri.
Allah kare mana shi.
Babban burin su su sa gwamna cikin haɗari.
Masha Allahu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuke gani yanzu ga mu a wani sashi na wato koyon sana'o'in hannu na wannan makaranta ta kimiyya da ƙere-ƙere ta jihar Kebbi da ke garin Ɗakin Gari. Tare kuma da shugaban wannan sashen mai suna
Shamsuddin Salihu Kamba, ni ne Director Research and Innovation na Kebbi State Polytechnic Ɗakin Gari, kuma wannan cibiya ta nazari da ƙere-ƙere na sana'o'in hannu tana ƙarƙashin wannan office ɗin na Director Research and Innovation.
Wato wannan ofishin na kake?
Eh, insha Allah.
To yanzu misali, kamar wani irin sana'o'i kuke koyawa nan?
To, muna da sana'o'i kusan guda 15 da ake koyo a nan. Daman dai ita wannan santar ta samo asali ne daga wani tsari da wata ita hukuma ta kula da harkokin makarantun nan ƙere-ƙere na ƙasa, wato NBTE, ta shigo da shi, wanda ake ce ma NSQ, that is National Skill Qualification. Wannan National Skill Qualification ɗin, abin da ya zo da shi shine the institutions za su yi focusing on issue na skill rather than degree. Abin da suke son su ce shine a kula da ba yara sana'o'in hannu fiye da karatu tsintsanai, wanda mun fahimci hakan ne saboda matsaloli na rayuwa da ake ciki a yau. Za ka fahimci mutum ya yi karatu amma babu wani aikin yi. To wannan santar kuma idan ka yi ta, za a baka certificate kamar yadda ake ba da ta diploma, certified by NBTE itself. So center ce wadda certificate ɗinta za ka iya zuwa da ita duk duniya ka yi aiki. Worldwide accepted certificate ce. Duk duniya, duk inda ka je za ka yi. So muna da sana'o'i guda 15 wayanda suka ƙunshi gina, harkar gina, harkar POP, harkar koyon ɗinki, jikkuna na mata, ɗinki na maza da mata, Harkar new media, plumbing, muna da welding and fabrication. Wannan welding and fabrication din muna da kusan kashi uku: akwai na wuta, akwai na brass, akwai na gas. Muna harkar gyare-gyaren wuta, that is electrical installation. Akwai kuma electrical maintenance, shine na gyare-gyaren kayan wuta. Akwai harkar gyaran AC, akwai koyon aikin solar. So wayannan trades in duka ana yin su a nan. Kuma kamar yadda kuka je round kuka gani, duk muna da workshops ɗinsu, kuma is well equipped, insha Allah.
To misali, tun yaushe aka soma wannan?
A to, bana muka soma shi, saboda tsari ne wanda muka fara aiki da akan shi tun shekara ɗaya da ta wuce. So lalurar aiki irin wannan yana buƙatar lokaci. To yanzu alhamdulillah mun shirya tsab. Yanzu haka muna da ɗalibi wanda ya rijista center nan daga makarantar mu kawai, ɗalibi 247. Kuma muna sa ran in Allah ya yarda ita kanta wato TVET za ta fara turo muna nata ɗalibai daga ko'ina ƙasan nan. Suna iya turo muna ɗalibai su zo, na ɗaya. Na biyu, mutanen gari ma muna expecting za su zo su fara koyon wayannan sana'o'in, insha Allah.
To malamai fa?
Malamai, muna da malamai. Muna da malamai, muna da malami sama da 20, 42 wayanda za su koyar da wayannan trades din, saboda suna da nasu curriculum da tsari yadda za a koyar da wayannan sana'o'in. Yadda za a koyar da su tsari ne wanda aka ce ma world standard, sai ya samu waton amincewa ta duniya baki ɗaya cewar lalle lalle wannan abin da aka koya maka ka iya shi, kuma an baka certificate ɗin da duk inda za ka je duniya za ka je da ita. Kamar yadda ni ce ma farko, wannan center ta samu asali ne daga wani program na NBTE, wancan National Skills Qualification din. Shi na kai ne National Skill Qualification ya zo ne saboda lokacin da Dangote zai gina refinery, su NBTE sun rubuta mishi letter cewa ya bai ɗauka 'yan Najeriya. Ya ce ai 'yan Najeriya ba za su ɗauku ba don ba su da certificate ɗin da yake bukata. So kaga wannan ba wani abin ci gaba ba ne. Sai suka ga to ai ba zai yi ba, skill qualification ake bukata, dole a yi tsarin da ɗalibai za su samu wannan skill qualification ɗin. To shi a dalilin creating wannan center, kuma alhamdulillahi yanzu haka karatu na nan na tahiya.
Masha Allah. To Allah shi kyauta, kuma Allah shi ƙara ba da nasara.
To amin.
Game da ka ambata wannan, ai kusan a ce ba wai a ce global accepted ba. Ba ma certificate ne muhimmanci ba. Iya sana'an shi kansa wani abu, domin sana'a hannu guzuri ce kuma jari ne na cikin kwalwa wanda ba kwana a sace ba ka taya shi bace ruwa kuma ba su wanke shi.
Insha Amin, amin.
Allah ya sa a dace.
Allah ga Nasiru nan.
Akwai bara gurbi da ke mugun ƙuduri.
Allah kare mana shi.
Babban burin su su sa gwamna cikin haɗari.
Allah ga Nasiru nan.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.